Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 25. Aiman da Kausar sun shirya ganin ya dawo da martabar soyayyarsa a wajenki. A tunaninki Anam, duk movement ɗinki Aiman bai sani ba? Duk da cewa kin masa abin da bai dace ba. Amma yana tausayin halin da kika shiga a 'yan kwanakin nan. Kullum za ki resto yana biye da ke. Ranar da kika dawo ma suna biye da ke da Kausar har gidan Baba Huraira. Su suka lalata miki mota, suka sanya ki takawa da ƙafa. Ciwukan da kike yi kina shan ruwa, Aiman na kanki. Da zarar ya ga kin kusa farkawa yake tafiya ya barki. Kwanan ki 2 kika je gidan. Bayan kin ji labarin katin auren su ya fito. Amma kin samu labarin cewa sun tafi raba katin aure. Abi ya girgiza kai yana cewa gaskiya ne, domin kuwa Aiman ya je Abuja raba katin bikin ku ke da shi. What? Na faɗa ina ƙoƙarin tashi. Umma ta riƙe ni tana cewa, "Not now, Anam, baki ji komai ba ma tukunna. Koma ki zauna, kin ji?" Abi ya ci gaba da cewa, "Yes, katin auren ku. Ita ma Kausar ta tafi raba ma ƙawayenta da suka yi Zaria da na ofis ɗinsu. Amma magana ta gaskiya ba tare suka tafi ba. Mijin Kausar shi ya zo ya kai ta da kanshi a motarsa tare da dakaru, bana mantawa. Aiman kuma shi kaɗai ya tafi, kuma bai jima ba ya dawo. Kuma bai jima ba ya dawo muka tafi tare da shi. Dan ya riga Kausar dawowa ma a ranar. Washe gari kika sake zuwa gidan saboda kina so ku yi magana da shi. Hakika kin ɓata rawarki, amma yana ta ƙoƙarin ganin ya haƙura komai ya dawo normal. Ƙarfin soyayyar ki ce ta janyo haka, ba kuma zai iya fushi da ke ba. A hakan ma abubuwan da ya yi niyyar yi miki bai yi ko kwata ba. A tunaninki sun tafi sun barki ne? Suna laɓa cikin mota, suna son su ga abin da zai faru. Amma su kansu sun yi da na sani, saboda a lokacin zuciyarki tana gab da fashewa. Da suka kai ki asibiti ni ne dai na duba ki. Kwanan ki 2 har ranar aurenki baki farfaɗo ba. Na yi booking jirgi ni da Ammi za mu koma Turkiyya da zarar an ɗaura miki aure. It was planned. Aiman ya haƙura da duk wani need ɗinsa da naki saboda nema miki lafiya. Don a lokacin idan ba a ɗauke ki ba, za mu iya rasa ki a state ɗin da kike ciki. Condition ɗinki was very critical. Da misalin ƙarfe 2 na rana aka ɗaura miki aure. Anam da Aiman, Suleiman Yusuf Zaria Aiman with Sa'adar Suleiman Anam. Sai dai ba kya cikin hayyacinki, shi yasa ba mu celebrating ba. Amma Kausar kam an sha shagalin biki sosai. ‘Yan uwa da abokan arziki duk sun halarci taron ɗaurin aurenku. Musamman idan aka ji cewa har da yarinya ta. Abi ya ƙarasa maganar yana miƙa min album ɗin aurenmu. A hankali na karɓa ina buɗewa, hotona na fara cin karo da shi. Gani a gadon asibiti sanye da kayan marasa lafiya, an sanya min oxygen. Page na gaba kuma yaya Aiman ne zaune a fankacecen falon baban gida, sanye cikin shadda mai tsada faraƙal tana ta walƙiya. Da hula sabuwa dal da takalmi sau ciki kwaba, fuskarsa ɗauke da murmushi. Daga nan nai ta buɗewa ina kallon hotuna. Har da na Kausar, kar ku so ku ga yadda suka yi kyau suma. Na ɗaga idanuwana na ce, "Abi, to ina suke yanzu?" Tana Katsina, suna zaune da mijinta lafiya. Yaranta biyu, macen takwararki a nan, namijin kuma takwaran Aiman. Wajen aikinta ma an komar da ita kotun da ke cikin garin Katsina. Na ce, "Allah sarki Kausar, Allah ya ɗayyaba. Amin ya rabbi. Kullum ai sai ta kira ni ta tambaye ni kina lafiya, har yanzu biki dawo ba?" Na share wasu hawayen da suka zubo min lokacin da na kalli wani hoto. Yaya Aiman ne ya sumbace ni ina kwance, ban san inda kaina yake ba. Ya riƙe min hannuna gadagam, daidai wajen sumbatar aka ɗauki hoto. Da alama lokacin an ɗaura auren ne. Na kai bakina na sumbaci fuskarsa, na limshe idanuwana. Hawayen farin ciki suna sauka. Umma na share min, tana bubbuga min bayana. Kamar wata zaburarra na miƙe ina cewa, "To Abi, ya aka yi muka tafi Turkiya ba tare da yayana ba?" Abi ya ɗauke wuta, silent ne ya biyo baya, wanda gaba ɗaya falon ya yi tsit, ko tari ba ka ji balle ma motsin mutum. Abi, I'm asking you.
Please answer me, Daddy, where is my husband? Na tambaya ina miƙewa tsaye. Zuciyata tana dukan 70 80 90 100 100. Masarautar Katsina daɗaɗɗiyar masarauta ce tun zamanin kaka da kakanni, tushen Katsina kenan. Tana ɗaya daga cikin asalin garuruwan Hausa kamar yadda ya zo a wani tarihi. Masarautar Katsina ta taɓa zama a wani gari mai suna Durɓi ta Kusheyi. Wannan gari shine asalin fadar mulkin daular Katsina. Masarautar dai cike take da ababen tarihi. Cikin tsakiyar garin Katsina, fadar masarautar da ta jima da kafuwa, ginin masarautar ma abin sha'awa ne da ɗaukar hankali. Ginin yana nan, sai dai wasu gyare-gyare na zamani da aka yi. Da misalin ƙarfe 2 na rana, ɓangare guda daga cikin filayen da aka keɓance su mallakin 'ya'yan gidan. Wasu a gine, wasu kuma ana kan ginawa. Matsakaicin gida ne mai tsarin gine-ginen garin Katsinawa, amma nasu ya tsaru saboda an kewaye wasu gurare da wato ainihin fulawoyi masu ƙawata gida. Daga wajen gidan ba wani babba ba ne, sai ka shiga daga ciki tukunna za ka san lallai daula na inda take. Matsakaicin filin ajiye motoci, wasu kyawawan yara ne suka fito, mace da namiji, sanye cikin kayan makaranta, suna guje-gujen shiga main ƙofar da zai sada ka da ainihin cikin gidan nasu. Yayin da matashiyar mata ta fito daga kicin ɗinta, hannayenta ya ɓaci da fulawa, sanye cikin leshi ɗinkin buba da zani milk colour, ta yo ɗaurin matar Bahaushe, tana cewa, "Dije, maza ƙarasa kwaɓa min donut ɗin nan, yanzu za ki ga yamma ta yi, kuma kafin 4 mamma take so, mu kuma kin ga tafiya za mu yi." "To anti, amma kaman ya yi tauri da yawa fa." "Eh, ruwa za ki yayyafa kaɗan, sai ki ta juyawa yadda dai kika ga ina yi." Ta shiru tana hangen yaranta, ta ce, "Babansu ya ɗauko su, bari na je, yanzu za su fara aikin da aka saba." Ta ƙarasa wanke hannayenta, dariya Dije ta kawai, ita kuma ta goge hannun da kitchen towel ta yi hanyar falo. Samun su ta kuwa sun cire kayan makarantar nasu, sun yi jifa da shi da takalma, jaka da safa, riga da siket da wando, kowanne waje ya samu nashi. Pant ne da gajeren wando kawai a jikinsu, suna ta wasan doki sukuta. Babansu ne yake musu, shi ma dai yadda suka cire kayan haka ya cire nashi, har da briefcase ya yi wulli da ita. "Haba abban Aiman da Anam, yanzu tsakani da Allah kai ma ka koma kamar yaro kana biye musu," tana faɗa tana kwashe kayan. Tana ƙwallawa Lami kira. "Lami, maza ki zo don Allah." Lami na zuwa ta tattara kayan da yaran ta tafi da su, don ita ce nanny ɗinsu. Kun san gidan sarauta, musamman na zamani, da daɗin sha'ani. Komai da class ke yi. Kausar dai na cikin daula. Ba fa ta rabu da faɗan ba, ta ci gaba da yi. Ta ci gaba da yi tana cewa, "Abban Aiman, dubi yadda kuka yi kace-kace da falon nan, kuma har da turaren wuta na saka, babu gyaran da ban masa ba. Amma kun zo kun ɓata." Tasowa ya rungume ta yana cewa, "Manta kawai masoyiya. Tunda dai kin koran min ‘ya'yana ai kenan." Ya faɗa yana manna mata kiss a lausasan kumatunta, ya kalle ta ya ce, "Hope kun gama shiri, don ƙarfe 5 jirgin ku zai tashi." "Wane shiri bayan ka tusa su gaba sai wasa kuke yi? Ta yaya za mu gama? Ni kama min mai sauri don Allah." "Me zan kama miki? In dai ba kina son Aiman ya samu ƙani ba ne yau ɗin nan kafin ku tafi." Dariya ta yi a 70 ta arce sai kicin. Shi kuma ya tuntsire da dariya yana girgiza kai, ya ƙarasa ɗakinsa yana shiryawa. Cikin minti ƙalilan suka kintsa kayansu da komai ma an shirya su a cikin mota, sai da suka biya fada. Ya ilahi, wato tsaruwar fadan ma abin jinjinawa ne. Haƙiƙa kyau da kuɗi sun gama aiki a wajen. Sarkin Katsina ne, Bafulatanin Katsinawa, zaune saman kujerar sarautarsa. Fadawa da dogarai suna aikin su, yayin da wani tsoho yake ta faman busa kakaki da ke nuna alamar sarauta. Ɓangare guda kuma babban kafet ɗin da yake tamkar sabo yana ɗauke da tsohon zanen dadduman zamanin da ya shuɗe. Shimfiɗa a ƙasa da kuma tumtum manya-manya sun kai guda 10 ko ma fiye da haka da dai sauransu. Fada ta cika iya fada, don ɓangare guda daga cikin fadar an keɓance wani babban sashi da kujeru, labulaye, kafet, falon ya ji komai Nan ne falon baƙin Mai Martaba. Kausar falon suka shiga, suka bi ta ƙaramar ƙofa suka shiga, suka tarar da mahaifiyar mijin Kausar tare da mutane suna taro. Gaisuwa kawai suka yi, suka ajiye mata abin da suka kawo mata. Ina kallon yadda take shafa kan Kausar yayin da take wasa da jikokinta. Daga bisani suka tafi don kar su latti. Haka zalika Mai Martaba ma. Mijinta ya kai ta airport tare da Dije suka tafi, ƙanwar mijin Kausar. Yau kam sai Abuja gidan Abi. Abuja. Idanuwanta suna son zubar da ƙwallar da bata san dalili ba. Tsawon mintuna 30 tana tambaya tun da kan Abi, Ammi da Umma sun kasa bata amsa. Karo na babu adadi ta ɗago jajayen idanuwanta ta ce, "Don Allah Ammi, Abi, Umma, ku sanar da ni ko zan samu salama daga cikin zuciyata." Abi ya ce, "Tare da Aiman muka tafi Turki, shi ne yake kula da ke safe da rana da dare. Wasu lokutan kuma nakan taho Najeriya na bar ku ku biyu. Kasancewar Ammi dama bata bi mu ba, duk after 2 weeks nake zuwa na miki check up. Hakika yadda Aiman ya mai da hankali kacokan zuwa gare ki, sai abin ya bani mamaki. Kulawar da yake baki ya ninka ninkin ba ninkin yadda muke zato a baya. Kina yawan farkawa tsawon sati 3 da dawowarki Turkiya, amma ba kya gane kowa a kanki. Kwatsam sai aka nemi Aiman a wajen aiki urgent and he has to go. Don hutunsa ya yi yawa, idan ya ci gaba da zama he can lose his job. Sosai na umarce shi da ya tafi kawai. Ammi ta koma Turkiya tana kula da ke. Ni ma kuma ina zuwa akai-akai. Sati 2 da tafiyar Aiman kika sake farfadowa. Abin mamaki, sai kika farfado da wani mawuyacin zazzaɓi da kuma amai, wanda ba arziki na bar duk abin da nake yi na taho Turkiya. Muka koma da ke asibiti. Gwajin farko da aka tabbatar mana kina ɗauke da cikin sati 5. Murna mun sha murna, duk da cewa ba kya hayyacinki, to sai muka ɓoye ba mu bayyana wa kowa ba. Ba mu sanar da Aiman ba ma, saboda a lokacin ma ba kya cikin hayyacinki. Haka Ammi take ta ɗawainiya da ke. Maganin da ake baki na masu ciwon zuciya wanda ya kusa taɓa miki ƙwaƙwalwa shi ne ya fara yi miki yawa a jiki, ga kuma ciki. Sai aka daina baki. Allah cikin ikonsa kina rayuwa cikin bacci. Wata rana ki farka, wata rana ki ta bacci. Har cikin da ke jikinki ya girma ya kuma kai lokacin da ya kamata ya fito. Amma ba ki hayyacinki. Da kaina na kai ki asibitin da nake aiki a ƙasar Turkiya. Na shiga da ke tiyata room. Cikin ikon Allah aka yi nasarar fito da Junior Yusuf Suleiman. Na yi tunanin sanar da Aiman. Na kira shi sai na ji yana faɗa min cewa suna kan wani case ne mai rikitarwa, yana buƙatar addu'a. Domin case ɗin da akwai hatsari a cikinsa. Sai na masa addu'a, daga baya kuma na sanarwa da Umma. Dalilin haihuwar Junior, nema Umma biza ta taho Turkiya. Ita ta wa jariri wanka, Ammi kuma tana kula da ke. Sai dai Junior bai sha nononki ba, Umma ce ta rene shi. Da gaske Aiman yana cikin hatsari a wannan lokacin. Ina yawan duba shi, kuma yana faɗa min abubuwan da ke faruwa. Dalilin haka na siyi wannan gidan, renovating na sa aka yi, na gyara gidan ciki da waje, na zuba masu gadi. Sai na ɗauko Umma na dawo da ita Najeriya, na ajiye ta a nan Abuja. Sai kuma na tafi Daura na ɗauko inna kakar Aiman na kawo ta ita ma. Allah ya ji ƙanta, inna was no more, ta rasu yanzu. Na ce, "Allah sarki inna, mace mai zolaya da neman jan baki a koda yaushe. Allah ya mata rahama." Amin, suka amsa gaba ɗaya. Abi ya ci gaba da cewa, da kaka suka fara zama a lokacin nima abubuwa sun yi min yawa bana zama. Yau ina Turki, gobe ina Najeriya, jibi ina wata ƙasar, gata ina Abuja. Wani malami na ya bani rubutu ya ce na ringa baki kullum da safe. Insha Allah za a dace. Ban yi wasa da na gargajiya ba, haka na yi tattaki na je na kai wa Ammi. Sati na guda ranar da na bar Turki na tafi United States, sai Ammi ta kira ni ta sanar da ni labari mai daɗi akan kin warke garau, kina iya magana da sauran wasu abubuwa. Wata na ɗaya na je na ganki, kin warke garau a nan, sai kika fara rigimar shiga soja kuma. Kika miƙe da mafarkin son zama soja. Da fari mun ɗauka kin haukace ne, ana ta gwaje-gwaje akan ƙwaƙwalwarki, kuma ƙalau take garau sumul.
Kin ƙwallafa rai sai na sanya miki hannu a takardar neman aikin soja. Haka nan na sanya. Allah cikin ikonsa kika samu, and gashi yanzu kina kai. Aurena da Umma kuma ko shekara ba mu yi ba. Kasancewar cikin wannan shekarar inna ta rasu, kuma ta roƙi ni da na kula mata da Umma. In so samu ne na aure ta. And kin san halin Ammi, ita ta nema min auren. Abi ya faɗa yana zolayar Ammi har da dariya. Ammi ta girgiza kai ta yi murmushi ta ɗauke kanta. Abi ya ƙara zancen yana mai yin shiru. Da rungume Jiniyo wanda tuni ya yi bacci a jikina na ce, "Allah sarki, shi yasa na ga kamannin ya yi yawa, ashe ɗana ne." Na rungume shi tsam ina zubar da ƙwalla. Tunawa da na tun da na shiga makarantar sojoji ba a bari mun fito ba. To ta yaya ma zan sani ina da ɗa? Na sumbace shi a goshi na ɗaga kaina na ce, "Abi, har yanzu baka amsa min tambayar da na yi maka ba. Where is my husband, Abi?" Ina cikin wannan tambayar ne Kausar suka shigo da zuri'arta. Da gudu ta rungume ni tana murnar sake ganina. Aiman da Anam kuma suka ruga wajen Abi suna kiran sunan shi, "Kaka, kaka." Sun bani sha'awa sosai. Ai tuni Jiniyo ya tashi yana mutsuka idanuwa jin muryar 'yan uwan shi. Cikin magagin bacci ya ce, "Aiman." Ai da gudu ya sauka suka rungume juna suka fara wasa. Kausar ta ce, "Ai muna zuwa sosai. Ke ce dai zumunci ya yi wuya kin ɓata shiru a nan." Na shiru ina wasa da yatsun hannayena, zuciyata ta farfasa take yi, na kasa haƙura, na ƙosa a sanar da ni inda Aiman yake. Me yasa suke ɓoye min ne? Abi ya ce, "Ki tashi ku shiga ciki, ki huta ku yi hira, ki ci abinci. Zuwa gobe zan sanar da ke abin da ke faruwa akan Aiman." Karsashin jikina ba zai bar na yi rayuwa ba tare da na ji ainihin abin da ke faruwa ba. Ta yaya zan kwantar da hankalina? Haka dai na tashi muka shiga babban filin tsakar gidan Ammi. Na ce, "Kai Ammi, to zaman me kike yi a Turki bayan kina cikin daula a nan kuma?" Ammi ta harare ni, Umma na mana dariya. Sashin Ammi ya fi kowanne sashi girma har da na Abi ma. Umma ma nata ba laifi, an keɓance mata nata gefe guda. One falo and two bedroom, kitchen and two toilet, ta baya kuma boys quarter ne haɗaɗɗe. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.